Allah ya taimaki sarki. Kowa ya san zumunci da ke tsakanin Mai Martaba Sarkin Kano da Mai Martaba Sarkin Potiskum. A tare da Mai Martaba Sarki, a yau muna tare da babban masoyi, babban bako, Mai Girma Sarkin Potiskum, Dr. Umar bin Bubaram. Ya jima yana ta ƙoƙarin ya kawo wannan ziyara ta zumunci da sada zumunta da aka sani shekara da shekaru, amma sai yau Allah ya ba shi ikon damar sadar da wannan zumunta. Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya taimaki sarki, ran sarki ya daɗe.
Ya Mai Martaba Sarkin Kano, na yi matuƙar farin ciki da Allah ya kawo ni ziyarce ka, da kuma nuna farin ciki na a gare ka da jama'a Kano gaba ɗaya. Ina kuma fatan Allah Ubangiji zai ba mu zaman lafiya da kuma jaddada mana rayuwa. Muna fata Allah Ubangiji zai kawo mana kyautata rayuwa da irin abin da ake ciki. Allah Ubangiji ya ɗayyaba mana. Mai girma, na tabbata lokacin da kwanakin shekarun baya ka yi jawabi, wannan jawabi mai shigar rai ne, mai karya ƙashi ne, kuma ranka ya daɗe, wannan jawabi gwarzon namiji ne yake yi, mai kuma son jama'arsa. Na fata Allah Ubangiji zai mana jagora, mu samu zaman lafiya a cikin al'ummarmu. Assalamu alaikum.
Mai Martaba Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, CFR, tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, Khalifan Tijjaniya na Afirka, Allah ya ja zamanin sarki. Mai Martaba Sarkin Potiskum, Alhaji Umar Buba Ibn Wirwa Bawaya, OON, CP retired, ya umarce ni da na bayyana ƙudurin wannan ziyara tamu da kawo mu nan babban masarauta mai ɗimbin tarihi a duniya baki ɗaya. Na bayyana farin cikinsa abin da dawowar Mai Martaba, Mai Girma Khalifa kan karagar mulki a matsayin Sarkin Kano. Mai Martaba Sarkin Potiskum ya umarce ni da na kuma bayyana matuƙar godiyarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan dawowa na ɗan uwansa kuma amininsa gidan Dabo. Wannan al'amari da ya faru da Mai Martaba Sarkin Kano tarihi ne ya maimaita kansa, domin haka ya ta faru ga Mai Martaba Sarkin Potiskum. Yana ɗaya daga cikin jerin sarakuna na arewacin Najeriya da aka taɓa dakatar da shi, kuma Allah ya dawo da shi kan kujerar mulkinsa. Yau ga shi ya yi shekaru kusan 25 bayan dawowansa. Yadda Mai Martaba Sarkin Potiskum ya yi wannan shekaru akan wannan kujera na dawowa, muna roƙon Allah ya sa Mai Martaba Sarkin Kano ya nuna masa wannan, ya ninka masa wannan shekaru akan kujera ta mulki. Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya ƙara wa sarki imani, Allah ya yi wa sarki dogon zamani.
Muna maraba da Mai Martaba ɗan uwa Mai Potiskum tare da hakimansa da suka rako shi.
zuwa wannan gida nasa, don kamar yadda aka sani, Mai Potiskum a nan shi ɗan gida ne, ba baƙo ba ne. Mai martaba, muna gode wa Allah da ya sake haɗa mu a wannan gida, kuma muna gode maka akan tsayawa da kuka yi da ƙauna da addu'a da riƙe amana da alkawari. Mai martaba, ya ishi kowa babbar alama ta ƙauna da take tsakaninmu cewa cikin sarakuna kai ne ka fara kawo wannan ziyara ta goyon baya. Wannan duniya za ta shaida, dukkanin masoya za su shaida. Abu ne na tarihi wanda ba za mu manta da shi ba, kuma abu ne mawuyaci idan mutane ba su yi abu wani ya fara, sai idan ƙauna tana da ƙarfi. Kuma wannan alama ce ta ƙarfin soyayya. Mun gode ƙwarai da gaske. Mun yi farin cikin ganinku, kamar yadda Kaigama yake faɗa, duk mun shiga cikin tashin hankali lokacin da wannan waƙi'a ta same ku. Allah ya kuɓutar da ku. Kuma ba za mu manta ba, mu ma a lokacin ana cewa za a gayyace mu wajen taron assasa buɗe masallacin. Muna muku addu'a na farko, Allah ya ba da hanyar da za a kammala masallacin nan da sauƙi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon ba da tamu gudunmawar wajen ginawa. Allah ya ƙara muku lafiya da tsawon rai. Allah ya saka muku da alkhairi akan zumunci da kuka yi da alkawari da kuka riƙe. Mun san kuna kan hanya. Da da safe kuka yi niyyar wucewa, amma kuka jinkirta saboda mun shiga taro yau. Ba za mu tsawaita muku ba, mu ne muku fatan Allah ya sauke ku lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Kuma muna ƙara godiya akan zumunci da biyayya da 'ya'yanmu suke mana, su Aisha da sauran 'yan uwansu. Kullum muna addu'a Allah ya sa musu albarka.
Gama hannu lafiya, toron giwa.